Alhamdulillah, sai wannan saƙon da ake kallo cikin amincewar Ubangiji. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ana rubuta shi ne cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala dangane da abin da ya shafi mallaka ko riƙe mace. Duk neman ka samu ka aure ta, Allah ya tabbatar da auren da kai. Za ka rubuta sunanta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sakandami. Kafa bakwai ko kafa uku ko kafa ɗaya za ka rubuta, sai ka yi laya, sai ka sa aljihunka. Da koyaushe layar nan tana tare da kai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga abin mamaki. Amma ana shafa kitson damo a jikin wannan laya cikin amincewar Ubangiji. Ana shafa kitson damo alfarman sayyidina Rasulullahi. Yan uwa, a sani da abin da za ku yi, mutum ya rinƙa jin tsoron Allah. Kar ka rinƙa yin abu randomly haka ba tare da kana tuna menene abin da zai je shi ya dawo ba, musamman lamari na mallaka. Duk abin da za ka yi, ka rinƙa jin tsoron Allah, ka sani cewa kama tudinu tudan, duk abin da yake a ka yi to kai ma za a yi maka. Kuma ka ji tsoron Allah, ka sani cewa akwai sakayya. Duk sanda ka zalunci wani, Allah zai saka ya masa. Saboda haka a ji tsoron Allah wajen aiwatar da wa'innan ayyuka. Barka sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yi aiki saboda ka cutar da wani ko ka zalunci wani. Muna bayar da abubuwa ne saboda wani an yi auren matar ta ƙi zama, ana ta wahalwa. Wani kuma za su yi auren amma kuma yarinyar tana ta wahalar da su saboda ƙuruciya. To amma aka samu ire-iren wannan abubuwa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi amfani da su, sai aka an samu abin da ake buƙata cikin yadda da amincewa na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri, amma a rinka jin tsoron Allah. Wannan namba 090 19 00 99 46, 090 19 00 99 46. Allah ya datar da mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.